من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله، ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا، أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم، فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء، وهو العزيز الحكيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم، وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan farfajiya a garin Mayo Balwa, saboda mu faɗakar da junanmu, domin wannan addini baya ci gaba, sa'annan musulmai a matsayinsu na ‘yan uwa juna ba za su fahimci junansu yadda ya kamata ba, sai in ana tunatar da juna. Kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musulmai sun kasance ‘yan uwan juna.
Allah ta'ala yana cewa, innamal mu'minuna ikhwa.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, innamal mu'minuna ikhwa. Lallai abin sani shine mu'minai ‘yan uwan juna ne. To wannan ‘yan uwantaka tana buƙatan a yi tattalinta, a kiyaye ta ta hanyar tunatar da juna. Idan ba haka ba, wannan ‘yan uwantaka tana iya watsewa, musamman zamantakewa a tsakanin juna akan sami ɓaraka a lokuta daban-daban. Sa'annan shaiɗan yana amfani da wannan dama na ɓata tsakanin mutane. Saboda kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, inna shaitana qad ya'isa an ya'budahu al-musallun, walakin yas'a bit-tahrish bainal mu'minin. Lallai shaiɗan ya riga ya yanke ƙauna mu'minai su bauta masa, amma yana iya ƙoƙarinsa da kaiwa da kawowa wajen sanya gaba da adawa a tsakankanin musulmai. Saboda haka wajibi ne akan musulmai su tsaya su magance kuma su toshe duk wata kafa da za ta iya kaiwa zuwa ga ɓatawa a tsakanin junansu. Babu shakka muna samun matsaloli a tsakaninmu, kuma shaiɗan na tasiri hatta a cikin waɗanda suke jin cewa su mabiya tafarkin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da aka samu ɓaraka a tsakanin juna, duk lokacin da za ka yi hukunci a kan ɗan uwanka, wajibi ne a kanka ka kiyaye wasu al'amura masu yawa. Za mu tattauna kaɗan daga cikinsu. Na farko, ka tuna da girman Allah subhanahu wa ta'ala, ka kiyayi Allah wajen yin hukunci akan ɗan uwan nan naka. Kada ka rufe idanunka, ka ƙi kallon wannan ɗan uwan naka squarely. Akwai abubuwa da yawa da ke tattare da wannan ɗan uwan naka na alheri. Akwai al'asbaqiyya, akwai sabiƙa, akwai amfani da yake amfanar da kai, ko yake amfanar da majalisinku, ko yake amfanar da ƙungiya da kuke intima'i zuwa gare ta. Saboda haka, a duk lokacin da za ka yi hukunci akan ɗan uwanka musulmi, da farko ka tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala, ka halarto da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin zuciyarka. Kada ka kuskura ka faɗi abin da bai faru ba, ka jingina zuwa ga ɗan uwanka. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa a cikin Alƙur'ani, "Wala yaghtab ba'dukum ba'da."
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, inna ba'd adh-dhanni ithm, wa la tajassasu, wa la yaghtab ba'dukum ba'da." Kada wani sashe daga cikinku ya ci naman wani sashe. Menene alghiba? Annabi sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi dangane da alghiba, sai ya ce, "Zikruka akhaka bima yakrah." Ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so a ambace shi da shi. Sai mai tambayan ya ce da Annabi sallam, "Ara'aita in kana fi akhi ma aqul?" Ka bani labari, Idan wannan ɗan uwan nawa abin nan da na faɗa yana tattare da shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, faqad ightabta, ka ci namansa. Amma idan abin da ka faɗa babu a tattare da wannan mutumin, Annabi ya ce, faqad bahattahu, ka yi masa ƙage. Wal buhtan a'zamul kadhib. Idan ana maganan ƙarya, in aka ce buhtan, to shine mafi girma a babin ƙarya. Shine ka ƙirƙiri abin da mutum bai san shi ba, bai da masaniya a kai, ka laƙaba masa wannan abu. Kamar yadda wasu munafukai suka laƙaba wa Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da bata san da shi ba. Babu abin da yake mai zafi, mafi zafi, kamar a ƙirƙiri abu a jingina maka alhali baka da sani akan wannan abu. Saboda haka wanda bai da tsoron Allah ne kadai zai iya yin haka. Baka ji ba, baka gani ba, ya ce ka ji ka gani. Wannan ba aiki ba ne ba irin na musulmai. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaikum haram, ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha. Inna dima'akum, lalle jinanenku, wa amwalakum, da dukiyoyinku, wa a'radakum, da mutuncinku, haramun alaikum, haramun ne a gare ku. Ma'ana haramun ne ka taɓa mutuncin ɗan uwanka musulmi, sai da abin da kana da hujja, sa'an nan kuma ka tuna da girman Allah subhanahu wataala, sa'an nan ka yi masa insafi wajen yi masa hukunci. Annabi sallama ya faɗa a wani hadisin, arriba 72 baban, riba yana da ƙofofi 72, adnaha mithlu an ya'tiya ar-rajulu zawja umma. Mafi ƙarancin ƙofofin riba, kamar misalin mutum ya auka wa mahaifiyarsa. Sai Annabi ya ce wa inna arbar riba, amma riba wanda ya fi tsanani, istidalatun rajuli fi irdi akhihi, mutum ya yi ta kaiwa da komowa cikin mutuncin ɗan uwansa, yana ƙoƙarin kushe shi, yana ƙoƙarin bakanta shi, ba tare da abin da ya aikata ba. Kai ko da ya aikata wannan abun, haramun ne ka zo kana zuzuta shi, kana yaɗawa a cikin jama'a. Abin da malamai suka faɗa wanda za ka iya ambaton ɗan uwanka da shi, sun keɓance wasu asbab da za su iya halatta maka ambaton ɗan uwanka. Suke cewa wal qadhu laysa bi ghibatin fi sittatin: mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhdhiri wa mujahirin fiskan wa mustaftin wa man talaba al-i'anata fi izalati munkari. Idan ba cikin waɗannan abubuwa guda shida ba, to yana iya yiwuwa ka faɗa cikin mutuncin ɗan uwanka, wanda shari'a ce yadda ka ambace shi da abin da baya so, sai dai idan zaluntan ka yayi ka kai ƙara, za ka iya cewa wane ya zalunce ni. A nan wajen ba ka yi raɗansa ba. Haka nan wa mu'arrifi, mutumin da yake neman gidan wani misali, wanda wannan mutumin idan ba ka ambace shi da wata siffa wacce take ko da baya son wannan siffa, misali mutum ne wanda yake makaho ko gurgu, kace gidan wane makaho, ba don ka ci masa mutunci ba, wannan ba laifi ba ne ba. Wa muhaddiri, ko mutumin da yake ƙoƙarin tsawatarwa wasu su daina mu'amala da wani saboda irin halayensa wayanda suke miyagu. Wa mujahirin fiskan, haka nan mutumin da ya bayyana fasikanci a fili, mutum ne wanda yake shaye-shaye a fili ko neman mata a fili, za ka iya faɗakar da mutane akan su fita hanyar wannan mutumin. Wa mustaftin, haka nan mutumin da ya zo neman fatawa, zai iya cewa misali matata tana kaza ko mahaifina ya kaza, kamar yadda Hindu zauju Abi Sufyan ta zo take neman fatawa dangane da mijinta, take cewa baya bani abin da zai ishe ni da ‘ya'yana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, khudhi ma yakfiki anti wa waladaki bil ma'ruf, ki ɗauki abin da zai ishe ki da ke da ‘ya'yanki, amma bisa abin da yake daidai, kamar yadda ake yi a ko'ina. Saboda haka Wajibi ne a lokacin da za ka yi hukunci akan wani ko za ka tattauna akan wani, ya zamanto ka halarto da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na gaba shine husnul dhanni bil muslim, ka kyautata zato ga ɗan uwanka musulmi. Da za ka ga mutum tare da wata misali, kada ka ɗauka ko ka je kana surutai kana cewa ka ga wani tare da mace, ka ga wani tare da mace, kuma kana ganin cewa ba matar shi bace ba, kana ƙoƙarin ka jefe shi, ka ci mutuncinsa, ka zubar masa da mutunci a cikin mutane. Abin da ya fi kyau shine ka kyautata masa zato. Wataƙila ‘yar uwar shi ce, wataƙil mahaifiyar shi ce, wataƙil ‘yar shi ce. Irin waɗannan su ne abin da za ka hararo a lokacin da ka haɗu da ɗan uwanka cikin abin da ake ganin cewa akwai riba ko shakku a cikinsa. Amma ba ka jefe shi da abin da babu a tattare da shi ba. Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda malam ya karanta mana, Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann." Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadith." Ku kiyayi tuhuma. Adh-dhannu a nan yana nufin tuhuma. Kana tuhuman dan uwanka da abin da baka da ilimi a kan shi. Saboda haka wajibi ne a kanmu mu zamanto muna tunkuɗe duk abin da zai iya janyo a zubar wa ɗan uwanmu mutunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa dangane da wayanda suka jefi Nana Aisha, "Laula iz sami'tumuhu dhanna al-mu'minuna."
ولولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين.
Allah ya ce, "Laula iz sami'tumuhu." Me yasa a lokacin da kuka ji wannan labari ba ku binne labarin abin nan a lokacin da ya zo muku ba? Me yasa ba za ku yi zaton alheri a tsakankaninku ba? Ka dubi matsayinka. Idan kana jin cewa kai sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka dubi matsayinka da matsayin Aisha matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka dubi matsayinka da matsayin Safwan. Ta yaya abin da kai ba za ka iya aikatawa ba, ka yadda ka jefe su ko ka tattauna wannan al'amari da kake nesantar da shi da kanka, ka jefi wayannan sahabbai wayanda suke masu daraja, bal ka jefi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda tuhumar gidan Annabi sallama tuhuma ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallama ɗayyibun, dole ne matarsa ta zamanto ɗayyiba. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, "Al-khabithatu lil khabithin."
والخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa, "Al-khabithatu lil khabithin, wal khabithuna lil khabithat, wat tayyibatu lit tayyibin wat tayyibuna lit tayyibat, ulaika mubarra'una mimma yaqulun." Allah subhanahu wa ta'ala ba zai hada manzonsa ya auri wacce take lalatacciya kamar yadda suke cewa ba, saboda miyagun mata abun haɗawa ne da miyagun maza, haka nan tsarkakan mata kuma abun haɗawa ne da tsarkakan maza. Su waɗannan mutane da ake jifansu da abin da aka jefe su, Allah ya ce abun nesantarwa ne daga abin da ake jifansu da shi. Saboda haka, addinin Musulunci yana ladabtar da kai a matsayinka na musulmi, ka dubi ɗan uwanka, ka yi ƙoƙari ka ga ka kare masa mutuncinsa, ba ka zubar masa da mutuncinsa ba. Idan wani fasiki ya zo maka da labari akan ɗan uwanka, ka yi ƙoƙari ka tabbatar da abin da ya faɗa, domin kada ka jefi ɗan uwanka da abin da ba shi da masaniya a kansa. Allah ya ce, "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun."
يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku mu'minai, in ja'akum fasiqun binaba, idan wani fasiki ya zo muku da wani labari, labari na ɓatanci akan wani, fatabayyanu, ku tsaya, wato ku tabbatar da, kamar yadda wata riwayar ta fassara, fatathabbatu, ku tabbatar da, wata ƙira'ar, ku tabbatar, domin wannan ƙira'a ɗin tana fassara ɗayar ƙira'a ɗin. Ku tabbatar da abin da ya faɗa, an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kada ku auka wa mutane a bisa rashin sani, daga ƙarshe ku wayi gari kuna nadama cikin abin da kuka aikata. Saboda haka wajibi ne a kanmu mu zamanto masu adalci. Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم، ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا.
A ɗaya ayar Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، اعدلوا هو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
Kamar yadda kake so a yi maka adalci, kake wa kanka adalci, ka yadda cewa ko da ɗan uwan nan naka ya aikata abin da ba daidai ba, a matsayinsa na ɗan adam yana iya aikata wannan. Annabi sallama yana cewa kullukum khata, kullu bani adama khata, wa khairul khata'in at-tawwabun. Dukkanin ɗan adam mai kuskure ne, kai mai yawan kuskure, Annabi sallama ya faɗa ala sigatil mubalaga. Khata, shi yasa a yini guda kurakurai nawa kai? Kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Mafi alherin masu kurakurai su ne wayanda suke komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka ka zamanto mai adalci. Allah ya ce, kunu qawwamina bil qisti shuhada'a lillah. Ku zamanto masu tsayuwa akan adalci, masu ba da shaida saboda Allah. Kada ka dubi wanda ya aikata wannan abun, ko da mahaifinka ne, ko da makusancinka ne. A ɗaya ayar Allah ya ce, kunu qawwamina lillah shuhada'a bil qisti, sai ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kiyayya da gaba da ke tsakaninku da wasu mutane ya sanya ku yin adalci. Dole ne a harrara wajen da ake tuhuman mutum, a yi magana iya wannan wajen, kada a faɗaɗa, a faɗa cikin cin mutunci da zage-zage da irin abin da bai kamata ka jefi ɗan uwanka musulmi da shi ba. Ka zamanto mai adalci, don Allah za ka yi, ba don shi wannan da kake karewa ba. Domin idan ka kare shi, ka sani cewa wuta kake tanada wa kanka ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sa'an nan, ka ce mu tsaya? Ya kamata a kula da yawan falala da mutum yake da shi. A ƙa'ida, idza balaga al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabath. Idan ruwa ya kai girman durom biyu misali, ba zai ɗauki najasa ba. In najasa kaɗan ya fada ciki, ba zai najastar da wannan ruwan ba. Saboda haka a duba fada'il na mutum, menene ya aikata wayanda suke na fada'il, sai a kalle shi da wannan. Kada a bakanta mutum totally, a mai da shi useless, ya zamanto kaman kare ma ba zai ci ba.
Ya kamata mu tsaya mu yi adalci a tsakankanin junanmu, kada muke jifan junanmu da abin da bai kamata ba. A gurguje, mu sani cewa babu wani wanda babu wani kaso na kuskure a tattare da shi. Sa'an nan duk yadda musulmi ya lalace, matuƙar yana ɗauke da wannan kalma, alkalimatu tayyiba, la ilaha illallah, to dole ne zai zamanto yana da falala da daraja a idanunmu. Babu yadda za a yi ya zamanto ba shi da amfani kwata-kwata. Saboda haka abin da ya kamata, idan a organization ne mutumin yana da matsala ta gefen mata, sai a cire shi a kai shi gefen maza. In yana da matsala ta gefen kuɗi, a cire shi a kai shi ta gefen aikin ƙarfi. A yi amfani da shi, ba wai a jefar da shi gaba ɗaya ya zamanto ba shi da amfani kwata-kwata ba. Sa'an nan haka nan as-salafu salih suka koya mana, in aka tashi judgment akan mutum, za a ce yana da falala waje kaza, mutum ne mai addini, mutum ne mai yawan sallah, mutum ne mai yawan azumi, azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi, sai dai kuma ta gefen kuɗi yana da matsala. Ba wai za ka zo ka ce kawai mutum ne da ba shi da amfani kwata-kwata. A'a, wane in dai amana ce ta kuɗi ku ba shi zai iya riƙewa, amma ta gefen aiki fa gaskiya ba shi da abin nan. Saboda haka mu siffantu da irin wayannan siffofi din, kuma kowane abu mu ajiye shi a inda ya kamata. Wannan ita ce hikima, kuma wannan shine adalci. Alhikmatu wad'u shay'i fi mawdi'ihi, a sanya abu a wajensa da ya kamace shi. Wannan shine hakikanin adalci. Sa'an nan abu na ƙarshe da zan faɗa shine manhaji wanda yake ingantacce wajen yadda za ka yi mu'amala da mutum, kar ka gina shi akan so ko ƙi, domin galibi abin da muke yi kenan: ina son wane, saboda haka ina tare da shi ko yayi ba daidai ba. Ina ƙin wane, saboda haka bana tare da shi ko da daidai ya aikata. Wannan al'amari ne na jahiliya. Wa ma ana illa min ghaziyata, in gawat gawaitu wa in tarshud ghuzayyatu aw arshudi. Wannan hali ne irin na jahiliya. La yasaluna akhahum, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gera mana wannan fassara, unsur akhaka zaliman aw mazluman. Sahabbai sun sani wannan shinshina ce jahiliya, sai suka ce da Annabi: kaifa ansuruhu in kana mazluman, fa kaifa ansuruhu idza kana zaliman? Ya zan yi in taimake shi idan ya zamanto shine yayi zalunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: tahjuzuhu, ka hana shi aikata zalunci din. Ba irin yadda yan jahiliya suke yi kawai, la yasaluna akhahum hina yandubuhum fin naibati ala ma qala burhana, la yasaluna akhahum hina yandubuhum fin naibati ala ma qala burhana. Ba sa neman hujja, idan dan uwansu yayi kururuwa za su zane su taimake shi, ko da shi ke da gaskiya ko da shi ne ba shi da gaskiya. Sai daga ƙarshe nake cewa mutum ya sani, mahma balaga min salah, duk yanda ya kai wajen salahiyya, duk yadda ya kai wajen inganci da kyautata ibada da kyautatuwa a duniya, sai wasu sun ce a kansa. Dole ne sai wasu sun zage shi, dole sai an zarge shi. Shi yasa wani su yake cewa, ana jingina Imamu Shafi'i: wallahi law sahaba al-insanu Jibrila lam yaslami al-mar'u min qila wa min qala. Qad qila fi Allahi aqwalun musannafatun tutla idza ruttila al-Qur'anu tartila. Qalu bi anna lahu waladan wa sahibatan zuran alayhi wa buhtanan wa tadlila. Hadhihi maqalatuhum fi Allahi khaliqihim, fa kayfa law qila fina ba'd ma qila. Assalamu alaikum wa